Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan taƙi cikin littafin Faratan Zaki. Littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, a littafi na ɗaya mun tsaya ne a inda Sarki Huntaru ya fice daga turakar ya bar Muzaffar cikin tunanin ta yadda zai sadu da taswirar kogon zakuna don isa can kogon ya yaƙi sarkin zakuna, ya ciro farcensa ya kawo a wa ɗan uwansa magani. A nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. To, bayan fitar Sarki Huntaru, Muzaffar sai ya tsinci kansa cikin kogin tunanin yadda zai isa birnin Burkatul Aswad ya sadu da Zatal Dawahi ya amshe layar da ke wuyanta. Gashi kuma Sarki Huntaru ya sanar da shi babu mahalukin da ya isa ya taɓa taswirar kogon zakuna in ba jinin attajiri Almadud ba. Nan fa ya shiga ƙullawa yana kwancewa har gabanin sa'o'i 2. Da ya ƙarshe ya yanke shawarar ya kwanta ya bacci, in ya so gobe ya san dabarar yi. Bayan Muzaffar ya kwanta sai bacci ya ƙaura daga idanuwansa sakamakon masifaffen yunwar da ke cinsa. Ya miƙe zaune ya kai duba ga abincin da ke gefensa, ya sake tunawa da kashedin da dattijo ya yi masa, ya koma ya kwanta. Can ya kuma miƙewa ya sake duban abincin nan, cikinsa ta sake murɗawa. Nan ya yanke shawarar duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma shi sai ya ci abincin nan. In ma mutuwar zai yi to ya mutu a ƙoshe, ya fi da yunwa ta kashe shi. Ya miƙe ya tafi gaban abincin nan ya soma ci cikin annashuwa. Sai da ya gama cin abincin ya wanke hannun shi bai ji komai a jikinsa ba. Ya ayyana a zuciyarsa dattijon can ya yi masa ƙarya, gashi ya ci abincin amma bai ji komai a jikinsa ba. Hasali ma wani ƙarfi ya ƙara ji. Nan ya nufi lintsimemiyar katifar da ke ɗakin ya kwanta ya ɓingire da bacci. Washe gari ko da ya farka sai ya tsinci kansa a ɗaɗɗaure cikin sarƙa. Ya yunƙura ya ƙwace daga ɗaurin da aka yi masa amma ya kasa. Yana cikin wannan hali ne Sarki Huntar ya bayyana a gabansa yana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Sarki Huntar ya ce, "Kai namijin gaske, haƙiƙa kai ne mutum na farko da ya so ya ratse wa sharrina, amma baka samu dama ba, to ka saurare ni. Wannan burin naka na son mallakar taswirar kogon zakuna, ni ma shi ne burina. Asali ma ni ne Boka Dindamu. Bayan da na gama bincike ga hallarar tsafi na, na gano babu ta yadda zan iya ƙwatan layan da ke wuyan Zatul Lawahi sai na kasance jinin Almadud. Sai na ƙara shiga wani binciken ta hanya daban, inda a nan na gano zan iya kasancewa jinin attajiri Almadud, wato jinina ya zamto irin nasa, amma sai na sha jinin bil'adama 1000 sannan zan iya zamtowa ire-irensa. Tun daga wannan rana na zo wannan daji na kafa birnin nan, ina tare fatake da mahaya gamiyar duk wanda tsautsayi ya ratso da shi ta cikin birnin nan, ina halaka shi ta hanyar sanya guba a abinci. Sai da na halaka bil'adama 855 na sha jininsu, kuma a yanzu zan cika na 56 da jininka." Sarki Huntaru ya sake ƙyalƙyalewa dariya a karo na biyu, sannan ya ɓace ɓat daga gaban Muzaffar. Nan take nadama ya zo wa Muzaffar bisa cin abincin birnin Lamfura dattijo ya hane shi. Yana a cikin wannan tunanin ne idanuwansa suka kai ga wani ɗan ƙaramin allura da ke kusa da shi. Ya yi ja da gindi ya isa ga allurar, ya ɗauka ya sanya cikin kwaɗon da aka kulle sarƙoƙin da suka ɗaure shi, yana mai murmurzawa. Cikin sa'a kuwa sai kwaɗon ya buɗe. Muzaffar ya miƙe tsaye yana mai ƙarewa ɗakin da yake ciki kallo. Sai a sannan ne ya gane cewa a magarƙama yake. Ya dumbari ƙofar magarƙamar ya tura ya ji ta a kulle, ya yi kururuwa ya take ƙofar da ƙafa, ƙofar ta karye ta faɗi gefe. Ya fito daga maƙarƙamar yana huci tamkar zakanyan da aka kwashe wa 'ya'ya. Ko da dakarun da ke tsaron maƙarƙamar suka ga Muzaffar ya fito sai suka nufo shi, hannuwansu riƙe da takubba. Muzaffar ya yi dubi dama da hagu bai ga wani makami da zai kare kanshi ba, sai ya shige su haka nan hannunsa babu komai. Dakarun suka tsayu suna masu kai masa munanan sara da suka. Shi ko ya wanzu yana kaucewa gami da dillewa kaifin makamansu.
Kuma lokaci-lokaci yakan farmake su da naushi ko mangari, amma ba sa faɗuwa saboda taurin rai irin na dakarun nan. Ana cikin dambarwar ne Muzaffar ya ɗaga wani ƙato ya buga da ƙasa, ya bi shi ya turmushe da naushi, ya ƙwace takobin ƙaton, ya kifi ga dakarun nan yana sara da sukan suna zubewa ƙasa tamkar manomi na sassaɓe a gona. Ka ce shi ifritu ne ko baƙin aljani. Ko ga dakarun suka fahimci muguwar ɓarnar da Muzaffar ya yi musu, suka yi dubi ga rabin mutanensu da suka kwanta dama, ai sai suka zub da makamansu suka arce. Muzaffar ya fice daga maƙarƙamar da ke a bayan gari. Shi ko al'amarin Boka Dindamu, bayan da ya samu nasarar kama jarumi Muzaffar ya ajiye shi a kurkuku, ya sanya dakaru sama da 300 su gadin shi. Sai ya isa turakarsa yana mai ƙyaƙyata dariyar ƙeta, yana yi wa kansa kirari yana cewa, Ni ne Boka Dindamu ibn Marzalush, ni ne Boka Dindamu ibn Marzalish Shabu, na yi rantsuwa da burina gami da sihirina, sai na sha daga jinin mutane 1000, na zamto jinin Almadud labudda, kuma sai na isa ga ƙoƙon zakuna, na mallaki dukiyar attajiri Almadud da ya taskance. Duk wata halittar da ta yi yunƙurin shiga tsakanina da burina, walau mutum ko aljan, to sai na kauta daga ban ƙasa. Yana zuwa nan a zancensa ya ƙara bushewa dariya a karo na biyu, daga nan ya ambaci wani lasimin tsafi, ai sai turakar da yake ciki ta sauya daga turaka zuwa ƙoƙon tsafe-tsafensa. Ya kai dubansa ga wani bigire daga cikin ƙoƙon, ya tafa hannunsa, nan take sai madubin tsafinsa ta bayyana a hannunsa. Ya shafi madubin, surar fuskar Gimbiya Tallawahi ya bayyana bisa madubin tsafin. Boka Dindamu ya ƙare mata kallo, sannan ya shafi wuyarta inda layar nan take. Ya yi murmushi yana mai ayyanawa a ransa cewa ya kusan mallakar layar da ke wuyar tata. Yana a cikin wannan hali ne wani baƙin aljani ya bayyana gare shi yana mai kwasar gaisuwa. Boka Dindamu ya dubi aljani ya ce, Ya kai Ubbasun Laisu, ina dalilin barinka bisa ga tafarkin da na ajiye ka na saka ido ga al'amarin Barde Muzaffar? Aljani Ubbasun Laisu ya ce, Ya shugabana, haƙiƙa ni na zo gare ka tare da mummunan labari, cewa shi jarumi Muzaffar ya tsira daga maƙarƙamar da ka ajiye sa, kuma ya kashe gaba ɗayan baradan da ke tsaron maƙarƙamar. Yanzu haka ya nufi hanyar ficewa daga birnin nan. Ko da Boka Dindamu ya ji zantukan aljani Ubbasun Laisu, sai ya ta karkare kwarara ihun baƙin ciki. Nan da nan ya miƙe zumbur, ya saɓi ambaton dalasiman tsafi yana hanhama yana dandama, aiko nan take ya ɓace ɓat. Muzaffar kuwa tun da ya fice daga kurkukun da Boka Dindamu ya kulle shi, ya yanki daji ya ci gaba tafiya a ƙafa. Yana cikin tafiyar ne gari ya yi duhu, hadari ya gangamo tamkar za a tsuke da ruwan sama. Aka fara sakin wata iriyar tsawa mai razanarwa. Muzaffar ya yi nufin ya jinkirta tafiyar tasa ya samu wani wuri ya jira a idar da ruwan da ke shirin saukowa, sai kuma ya ga Boka Dindamu ya bayyana cikin asalin siffansa. Shi dai Boka Dindamu ya kasance ƙaton gaske, ma'aboci manyan damatsa da faɗin ƙirji. Boka Dindamu na rataye da jakar sihirinsa. Ya nuno Muzaffar da hannu ya ce, Kai Iblishin bil'adama, ka yi min mummunan ɓarna na kashe mini baradana har mutum 300. A bisa ga haka zan aikata gare ka mummunan kisa wanda wani mutum bai taɓa samun irinsa ba a duniya. Yana gama faɗin hakan ya zare takobi ya nufo Muzaffar. Muzaffar ya zaga takobinsa shi ma ya kifi a kan Boka Dindamu, ya zamana suna kai wa junansu sara da suka cikin gwaninta da salon iya yaƙi. Sai ga suka kwana suka wuni suna artabin nan, amma ɗayansu ya kasa samun nasara bisa ga abokin gwaminsa. Ƙarshe dai sai da ta kai ga takubbansu sun daƙushe, bisa tilas suka yi takubban suka cire naushi gami da bugan-bugan junansu. Sai dai dukkaninsu ba sa jin naushin da suke yi wa junansu, domin ko Boka Dindamu sai ya taɓe iya ƙarfinsa ya ɗirka wa Muzaffar naushi ko mangari, amma hakanan za a ga Muzaffar ya cije tamkar an daki ganga, haka shi ma zai gabza wa Boka Dindamu naushi, shi ma ya shanye. A haka suka wanzu har washe gari. A sannan ne fa ran Boka Dindamu ya ɓaci, ya tuna cewa shi fa boka ne mai babban lamari, ya shahara bisa ga ilimin bokanci, yana daga cikin tsirarun bokayen da suka tsira yayin binciken dukiyar Almadud. A ce wannan ƙaramin yaro kamar Muzaffar na neman ya gagare shi, ai nan take ya harzuƙa matuƙar harzuƙa.
Ya ɗauko farin takarda daga jakar sihirinsa ya jefo wa Muzaffar yana mai ambatar wata kalmar tsafi. Ai take sai takardar nan ta rikiɗe ta koma jibgegiyar zakanya. Zakanyan nan ta nufo Muzaffar da mugun nufi, shi ko ya tsayu yana jiran ƙarasowarta. Zakanyar na ƙarasowa ya tarbe ta da mummunan naushi a ciki. Saboda ƙarfin naushin sai da hannun Muzaffar ta fasa cikin zakanyar ta faɗi matacciya. Al'amarin da ya ƙara fusata Boka Dindamu kenan, ya sake yin wani aika-aikan tsafin, ya samar da ƙatuwar gamsheƙa mai kawuna bakwai, nan ma Muzaffar ya kuma kashe wannan gamsheƙar. Haka Boka Dindamu ya tsayu yana ta aikawa da Muzaffar munanan dabbobi masu hatsari bisa ga alƙalman tsafi, Muzaffar yana kashe su. Yayin da Boka Dindamu ya ga duk aika-aikan sihirinsa sun ƙi yin tasiri ga Muzaffar, sai ya fusata ainun, nan take ya saɓi karanto wasu zantukan tsafi. A take siffar Boka Dindamu ta sauya daga na ɗan adam zuwa jibgegen ƙaton dodo mai kawuna 10 da hannuwa 100. Tun da Muzaffar yake a duniya, bai taɓa gamuwa da wata mummunan halitta kamar wannan dodo da Boka Dindamu ya juya ba. Ɗaya daga cikin kawunan dodon nan ya tsage gida biyu, sai ga fuskar Boka Dindamu ta bayyana yana mai bushewa dariya. Bayan ya tsakaita dariyar ne ya ce, "Kai yaro, ai in ka iya ruwa to baka iya taɓo ba, hakanan in ka iya taɓo to baka iya yashi ba. Haƙiƙa na gamsu kai namijin ƙwarai ne kuma gwarzon namiji, domin ko tun da nake a rayuwata babu wani jarumin da ya taɓa karo da ni muka tsawaita faɗa da shi ba tare da na kai shi ba, sai kai. Tabbas ka kafa tarihi domin ka ja tunga da ni har tsawon wasu 'yan kwanaki kuma baka rasa rayuwarka ba. Sai dai kash, yanzu zan shafe wannan tarihi ta hanyar yi maka mummunan kisa irin wanda ba a taɓa yi wa wani bil'adama ko aljani irin da ba a wannan duniya." Kalaman Boka Dindamu sun fusata Muzaffar, ya yi tsawa ga boka ya ce, Bar ganin ka juya halittarka zuwa ga wannan dodo, labudda tun da na yi rantsuwar halaka ka to sai na cika rantsuwata." Ina rufe baki ya falfalo da masifaffen gudu ya tunkari Boka Dindamu da ke cikin siffar wannan halitta. Halittar ta yi ruri ta wangame dukkan bakunanta da ke bisa kayukanta, ta feso wa Muzaffar ruwan dafi cikin salon bajinta. Muzaffar ya matsa dafin ya zuba a ƙasa, nan take ƙasan wajen ta fara soyewa tamkar an saka ƙullun waina a cikin mai. Wannan al'amari ba ƙaramin tayarwa da Muzaffar hankali ya yi ba, amma sai ya dake ya sake yunƙurawa ya daka tsalle ya kai wa kan halittar sara, ita ma halittar ta gitar da kanta gefe, sannan ta banke Muzaffar da ɗaya daga cikin kawunanta. Muzaffar ya baya ya je ya garu da jikin bishiya, bishiyar ta karye, kafin ya kai ga miƙewa tuni har halittar nan ta dako tsalle ta dira a gaban shi. Halittar ta ɗago shi da hannu ɗaya tamkar shaho ya ɗau ɗan tsaki, ta wangame ɗaya daga cikin bakunanta da nufin ta jefa shi ciki. Nan da nan Muzaffar ya murmure ya shammaci halittar nan ya zaro takobinsa ya sare kanta guda. Halittar ta tsandara ihu da dukkanin kayukanta ba shiri ta yi jifa da Muzaffar. Muzaffar ya miƙe ya faɗa wa halittar nan da sara da suka, yawan yana kai mata sara da dukkan iyakacin ƙarfinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sare gaba ɗaya kawunan wannan halittar, sannan ya soka mata takobinsa a ciki. Halittar ta yi ruri sannan ta faɗi matacciya. Bayan mutuwar halittar sai ta koma asalin siffar Boka Dindamu a baje a ƙasa. Muzaffar ya share takobinsa ya ci gaba da tafiya yana nausawa cikin dawa. Haka yawan yana tafiya har sai da ya shafe kimanin watanni 3, sannan ya shigo wani ni'imtaccen lambu ma'abocin ni'ima daga 'ya'yan itatuwa da ƙoramu. Yayin da Muzaffar ya tsinci kansa a cikin wannan lambu, sai ya durfafi wata itaciyar rumman. Yana zuwa ya fara tsinkar 'ya'yan rumman nan yana ci. Ya shagalta da tsinkar 'ya'yan rumman, bai yi aune ba kwatsam sai ya ga wata jibgegiyar girgizo ta shure shi ta maka da ƙasa. Saboda zafin buguwa Muzaffar ya suma. Yana suma girgizan ya yi girgiza ya sauya siffa zuwa kyakkyawar budurwa mai shekaru 25. Budurwar ta yi tafi da hannayenta, wasu 'yan mata ma'abota kyawun siffa da cikar halitta suka fara tsaga ƙasa suna fitowa.
Bayan sun gama fitowa daga ƙarƙashin ƙasa dukkansu sai suka yi sujjada ga budurwar nan ta farko, sannan wata daga cikinsu da ta kasance waziriya ce ga shugabansu mai suna Murjanatu, ta gabato gaban shugabarsu ta risina ta ce, "Ya shugabata, shin wannan ne mutumin da aka sanar da mu zai gabata gare mu ya kawar mana da annobin da ta addabe mu?" Shugaban matayen nan ta ce, "Babu shakka shi ne aka sanar da mu zai yaye mana baƙin cikin da ya addabe mu shekara da shekaru. To amma magabatanmu sun ce jarumin gaske ne mai daka wa 'yan maza gumba a hannu. Kuma ga shi ne masa duka ɗaya kacal ya suma, anya kuwa shi ne jarumi Muzaffar ibn Azlam?" Waziriya Murjanatu ta ce, "Ta iya yiwuwa shi ɗin ne, amma ko ma dai ba shi ba ne, mu bari ya farfaɗo tukunna." Su dai waɗannan 'yan mata sun kasance suna rayuwa a cikin daularsu mai suna Barhumiyatul Ruzik. Sun kasance bisa bautar wata gunkiya mai suna Bahashush. Wata rana sai wani boka mai babban lamari ya bayyana a birnin. Shi dai wannan boka sunansa Bishmalul Makani ibn Hardubu. Shi ya kasance ma'aboci bautar wuta. Ko da bayyanar boka Bishmalul Makani a birnin Barhumiyatul Rizik, sai ya iso fadar birnin. A lokacin nan kuwa sarkin birnin namiji ne mai suna Maddali'u ibn Kulzum. Sarki Maddali'u na zaune bisa kan karaga ana fadanci, kawai sai boka Bishmalul Makani ya bayyana tsulum a fadan. Sarki ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan bil'adama, shin me ke tafi da kai, kuma me kake takama da shi da har za ka yi wa fadata da ƙawara?" Boka ya numfasa ya ce, "Ni ne boka Bishmalul Makani ibn Hardubu, kuma na iso wannan birni naku ne don isar da wata buƙata ta." Sarki Maddali'u ya ce, "To muna sauraron ka ya kai wannan boka, shin mecece buƙatar taka gare mu?" Boka ya ce, "Ni na kasance boka mai babban lamari, kuma na fahimci sosai bisa ga harkar tsafi. Ina da burin gina wata ƙasaitacciyar masarauta wacce duk duniya babu irinta a kyau, tsaruwa da ƙawa. Bisa ga haka, na yi zurfan bincike cikin alƙalman sihiri, a nan na gano muddin ina son cika wannan buri nawa, to fa dole sai na zo wannan birni naku gaba ɗayan mazajen birnin sun yanke faratan hannayensu sun ɗiga min jininsu a hannuna, domin kuwa da wannan jini ne zan samu gagarumin ƙarfin da zan bautar da aljannun da za su yi min wannan aiki." Boka Bishimalu na gama faɗin haka, Sarki Maddali'u ya fusata ainun, ya kawar da murya ga Boka Bishimalu ya ce, "Ba za mu taɓa aminta da wannan ƙuduri naka ba a gare mu, saboda haka ina umartar ka da kai gaggawan ɓace min da gani kafin na sauke fushina a kanka." Boka Bishimalu ya babbake da dariyar mugunta, ya dubi sarki ya ce, "Ya kai wannan sarki ma'abocin girman kai da ɗagawa ga manyan bokaye irina, na rantse da tauraruwa Zahalu da kuma wuta a ruruwa sai na cika wannan buri nawa a gare ku, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar mutuwar gaba ɗayan jama'ar birnin nan." Sarki Maddali'u ya yi tsawa ga sarkin yaƙi da ya gaggauta raba kan Boka Bishimalu da gangar jikinsa. Sarkin yaƙi Hubbazu ya zaga takobi da nufin aiwatar da umarnin sarki. Ganin haka Boka Bishimalu ya ɓace daga fadar. Sarki Maddali'u ya yi kiran bokansa bisa ga alƙalman tsafi, sai ga bokan nan nasa da ya kasance yakunannen tsoho ya bayyana yana dogara sanda. Boka Gulmanu ya yi dubi ga Sarki Maddali'u ya ce, "Ya shugabana, haƙiƙa masifa ta tunkaro mu gadan-gadan, domin kuwa wannan boka da ya ziyarce ka a yau, wato Boka Bishmagul Makani ibn Hardubu, hatsabibin boka ne wanda duk nahiyar nan babu hatsabibi kamar sa. Ya yi sani sosai bisa ga alƙalman tsafi 969,000 wanda duk duniya a yanzu babu wani bokan da ya sani da su." Hankalin Sarki Maddalo ya tada gunduma ya ce da bokan nasa Gulmanu, "Yanzu menene mafita babban boka?" Boka Gulmanu ya shiru, sannan ya share ƙasa ya baza alƙalman sihirinsa ya kama sambatu yana furta wasu kalamai na tsatsuba. Kafin da ƙarshe ya yi attishawa sau uku sannan ya faɗa ƙasa baya motsi. Al'amarin da ya ƙara jirgita hankalin sarki kenan, ya durƙusa ya kara hannunsa ga hancin boka ya ji baya numfashi. Ya ɗago domin ya sanar da 'yan majalisarsa. A nan fa ya ga dukkan 'yan majalisar sun faɗi ƙasa ba sa motsi, irin yadda dai Boka Gulmanu ya yi. Daga nan sai ya ji dariyar Boka Bishimalu. Dariyar na tsagaitawa muryar ta ce, "Kai Sarki Maddali'u, duk duniya yanzu Babu wani mutum da ya isa ya tsaida ni bisa ga wannan nufaƙa nawa. Na sumar da gaba ɗayan mazajen birnin nan, kuma yanzu zan kwashe su na kai su ga bigirena, inda zan riƙa zuƙar jininsu har sai na kammala aikina da su, sannan zan kashe su. Wannan shi ne hukuncin jayayya da ni. Muryar na zuwa nan a zancenta ta ɗauke bib tamkar ɗaukewar ruwan sama.
Wata irin guguwa ce ta bayyana a fadar, ta kwashe gaba ɗayan 'yan majalisa da hadiman da suka suma, ciki kuwa har da Boka Gulmanu, ta yi sama da su. Irin wannan guguwar ce ta riƙa bayyana a cikin birnin Barhumiyatul Rizik tana sunkutan mazajen birnin, a haka sai da guguwar ta ɗauke gaba ɗayan mazajen, ya kasance mata ne kaɗai suka rage a birnin. Wannan al'amari ya tayarwa da matan birnin hankali, suka ɗunguma suka zo fada, inda suka tadda Sarki Maɗalu'u shi kaɗai a zaune bisa kan karagarsa cikin tsananin ɓacin rai. Sarki Maɗalu'u ya ɗago kai ya dubi matan nan ya bayyana musu bisa ga abin da ya kasance tsakaninsa da wannan hatsabibin boka. Haka mutanen Barhumiyatul Rizik suka wanzu tsawon shekara ɗaya suna rayuwa ba tare da mazajensu ba. A wannan lokaci Sarki Maɗalu'u ya sauka daga kan karagarsa ya ɗora 'yarsa, sannan ya naɗa mata hakimanta da sauran fadawa. Shi kuwa ya shiga duniya yana bin manyan bokaye yana tambayar su game da labarin Boka Bishimalu ibn Harɗubu. Duk bokan da ya je gare shi sai ya sanar da shi girman lamarin Boka Bishimalu ya wuce zatonsa. A haka har ya sami labarin wasu gungun bokaye su 300. Waɗannan bokaye dai hatsabibai ne sosai a sha'anin bokanci, sunansu ya yi shuhura a duniya, ana yi musu laƙabi da mafakan mutuwa. Ko da Sarki Maɗalu'u ya isa ga bokayen nan 300, aka yi masa iso ga shugabansu mai suna Darra'u. Sarki Maɗalu'u ya gabata gaban Darra'u ya yi nufin sanar da shi buƙatarsa, amma sai Boka Darra'u da ya kasance saurayi kyakkyawa, dogo fari, ya dakatar da shi sannan ya ce, Sarki Maɗalu'u, ai mun daɗe da sanin lamarinka cewa kai kana tafe ne bisa ga buƙatarka na ganin bayan Boka Bishimalul Makani ibn Harɗubu, a sabili da kwashe mazajen birninka da ya yi, shin ba wannan ba ne buƙatar taka? Sarki Maɗalu'u ya gyaɗa kai tare da faɗin ƙwarai kuwa. Saurayin boka shugaban bokaye 300, Boka Darra'u, ya yi nuni da hannunsa ga jikin bango, haske ya fitar ɓurtu daga hannun nasa ya bayyana a jikin bangon, inda Sarki Maɗalu'u ya yi arba da hoton mutanensa ɗaɗɗaure cikin kurkuku, wasu jibga-jibgan halittu na gana musu azaba. Boka Darra'u ya ce, Tauraruwa Zahalu ba ta ba mu ikon taimakonka ba, amma ta sabbaba taimakon naka bisa ga hannunmu. Nan da kwanaki 10 wani saurayi zai zo wucewa ta birninka. Saurayin ya kasance jarumi kuma yanzu haka yana kan hanyarsa ce ta zuwa kogon zakuna don ɗauko faratan zaki. Wannan saurayi shi ne zai kuɓutar da mutanenka daga hannun Boka Bishimalu ibn Harɗubu, sunansa Muzaffar ibn Azlam. Sarki Maɗalu'u ya ce, Ya shugabana, amma ta yaya shi saurayin zai amince har ya taimake mu? Boka Darra'u na jin hakan ya yi murmushi ya ce, Shi saurayin nan ya kasance matafiyi ne, idan kuka haɗu da shi, ka sanar da shi cewa za ka haɗa shi da aljanin da zai kai shi duk inda yake so cikin ƙanƙanin lokaci. Sarki Maɗalu'u ya sake cewa da Boka Darra'u, To ai ni ba da aljanin da zan iya haɗa shi da saurayin a yanzu. Boka Darra'u ya sake yin murmushi ya miƙa wa sarki wani madubin tsafi ya ce, A duk lokacin da kuka haɗu da saurayin, ka shafi madubin nan da hannunka na hagu, fuskata za ta bayyana a ciki. A nan zan sanar da ku dukkan abin da kuke da buƙata. Yanzu na sallame ka, za ka iya tafiya. Sarki Maɗalu'u ya yi godiya ga Boka Darra'u, sannan ya kamo hanya ya dawo birnin Barhumiyatul Rizik ya sanar da 'yarsa Sarauniya Shumaira wannan lamari, sannan ya ce, Duk ranar da suka yi arba da wani saurayi a birnin nan, to su kawo shi gare shi. Tun daga wannan rana Sarauniya Shumaira ke fita bayan gari su ɓuya ƙarƙashin ƙasa suna jiran isowar saurayin da sarki ya sanar da su zuwansa. Kwatsam yau sai ga shi Muzaffar ya zo gare su har lamarin da ya afku ya afku. Sarauniya Shumaira da jama'arta da waziriyarta Murjanatu suka ɗau Muzaffar suka gabatar da shi ga Sarki Maɗalu'u. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku wani littafi na Faratan Zaki.
Littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Kada a manta, wannan littafi dai yana nan a cikin shafinmu na intanet complete. Ga duk wanda yake so sai ya je www.dlhausanovels.com.ng. Masu son document kuwa, waɗanda ba za su yi downloading ba, sai su min magana ta WhatsApp in tura musu. So mun bakku lafiya.